Lokaci ƙwarai, amma dai akwai sako na musamman da nake son in basuwa game da wani abu da yake faruwa birnin Sokoto. Akwai wani abu da yake faruwa birnin Sokoto, amma sai mu ce mu gode ma Allah da Allah ya sa an ciwo kan matsalar ko ana kan ciwo kan matsalar. Wace matsala? Duk wanda yake Sokoto ko yake wajen Sokoto a dai arewacin Najeriya ya ji cewa an samu wata wadda jami'ar tsaro ta police, to kuma tana cikin waɗanda ka satar 'ya'yan mutane 'yan jihar Sokoto. Tana zuwa tana sai suwa. Duk kun ji wannan labari ko ba ku jiya ba? Don Allah, wannan abin kunya ne ko ba abin kunya ba? To cikin ikon Allah an ka kama ta, ko da an kama ta, an kama ta da yara 'yan jihar Sokoto guda biyar. Aka ɗauko ta aka zo jihar Sokoto da ita. Abin da zai baku mamaki, tsakani da Allah, jami'an tsaro na jihar Sokoto, musamman dai Commissioner of Police da tawaga te, akwai buƙatar mu taimaka da addu'a, mu yi musu addu'a. Tsakanin da Allah sun yi duk abin da ya dace, domin mutum ne wanda Allah ya ba basira. In yayi wani abu sai kaga kamar wannan abin yaya za a yi, sai daga baya sai kaga outcome na abin ya ba da abin da ake so. Misali, an sanar da cewa jirgin su zai taso daga Abuja zuwa jihar Sokoto, da 'yan jarida da 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama da sauran duk waɗanda ya kamata a yi communicated da su, muna tattaunawa cewa lallai ga matar ganan da ta sace 'yan jihar Sokoto, don haka a je duk abin da za a yi a yayata a sani. Kusa abin mamaki, da jirgin ya ɗauko ta aka sabka airport a nan Sokoto, aka zo da ita, Commissioner of Police ina ganin akwai wani tsari da ya hito da shi. An zo da ita, ga 'yan jarida, ga 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama, ana zuwa state CID, ana wucewa da ita sai an kasa an karuhi. 'Yan jarida ba su shiga ba, 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama ba su shiga ba, su Murtala Bello 'yan kundun bala ba su shiga ba. To yanzu mi biyo baya? Don haka nan sai kwakwalwar mu ta ba mu wani abu, to kenan wani abu aka nuhi. Amma tare da haka sai mun kai amfani da hikimomi da basira, muka tattauna tsakaninmu cewa to ya kamata mu bi mu ga ya wannan abin yake kahin mu hito mu haɗa ma duniya, in ma wani zurmu gudu na mu haɗi. Ashe shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya hana 'yan jarida su yi hira da ita, ya hana 'yan jarida su yada, ya hana 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama. Saboda mi? Saboda akwai waɗanda ka ɗauko mata yaran nan Sokoto, da 'yan jarida sun yi hira da ita, duk wanda ya san yana da hannu tserewa zai yi. Don haka mun kai ta gungunin mu ya ƙyale mu, sai ya tura wasu zaratan jami'an tsaro sun kai operation nan Sokoto. Hannan cikin Mabera akwai mutum guda da an hakama. Don kusan ba kabbara ɗaya ba wallahi, tunda manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Dole ka kula da 'ya'yanka. Ka jimma yaro ɗan shekara 3 an ɗauke shi da Sokoto an kai shi Filato, an samu suna Daniel. Don haka ya tura zaratan jami'an tsaro sun ka zo a nan cikin garin Sokoto an ka samu yara guda biyar. Ita ta saci, ita ta taho da guda biyar, an kamo ta da biyar. Nan Commissioner of Police ya sa yara ne sun yi operation, an samu guda biyar. Guda nawa kenan? Guda 10. Bincike ya nuna akwai wasu waɗanda awwajin Sokoto, wasu na Abuja, wasu na Enugu, wasu na Filato. Haka Commissioner of Police ya ɗebi zaratan jami'an tsaro an ka tura su sun ka tai. Aka je a cikin Abuja an ka samu yaro huɗu. Yaro huɗu ga 10 nawa kenan? 14. Ya tura su sun ka tai Filato. A cikin Filato an ka samu shidda. Shidda ga 14 nawa kenan? Yanzu guda 20 suna nan hannun jami'an tsaro. Don Allah, ya yi abin a zo a gani ko bai yi ba? Me ya kamata? Da wata ƙasa ta kamata yi a ce ƙasar ma za ta yi ƙoƙari a yi mai wani abin nan na karramawa don a shajja shi, a ƙara mai ƙarfin gwiwa. Da wannan muke kira ga IG, ya kamata ya yi wani abu akan jami'an tsaro na jihar Sokoto. Tsakani da Allah sun yi abin da ya dace. Abu na biyu, sai gwamnatin jihar Sokoto. Tsakani da Allah wajibi na gare ta tabi wannan case ɗin, don ho yanzu abin da zai zama wato kuwa bayan hari, saboda iyaka aikin jami'an tsaro su kamo, to sun kamo, sun zo sun kamo waɗanda adda hannu, an samu yaran. To yanzu maganar da nika muku, akwai sauran yaran da ba a kwato ba. Yanzu maganar da nika, akwai wasu suna Enugu, wasu suna cikin Filato. Yanzu haka maganar da aka yi, to ana son a zo kuma a zo da su. Yaya za a yi? Dole sai gwamnatin jihar Sokoto ta ba da haɗin kai. Daga cikin abin da gwamnatin jihar Sokoto za ta yi shine ta yi sponsoring ɗin waɗanda za su je su dawo da yaran nan. A ce birnin Shehu Usmanu an ɗauki wasu yara an maishe su Kiristoci, don Allah girma ya faɗi ko bai faɗi ba? To ina sarakunanmu? Ko sarakuna na kawai na ganin wata? Wannan ba haƙƙi na gare su su tashi su yi yunƙuri ba? Don haka abin da muka cewa, mai girma gwamna, muna roƙonka don girman Allah ka shiga cikin wannan matsala. Wannan harka ta waɗannan yaran, muna kiran ka don Allah ka shiga, ka yi amfani da damarka, mulkin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi da duk damar da aka gare ka, a tahi a yi ƙoƙari. Sauran yaran mu da a can cikin yaran nan, kila akwai limaman juma'a, akwai waɗanda shek shek na sun koma suna Enugu, wasu na Anambra, wasu na Abuja, wasu na Filato, an canza musu sunaye. Wallahi in kun ga yaran, abin zai baku bakin ciki. Kun san ƙaramin yaro yana da shiga zuciya, saboda yanzu yaron ka, ka kaddarta yaron kana dan shekara 3 ya hito an ka ɗauke shi, wallahi gara ka ga gawa tai.
Ka san mutuwa yi. Don haka muna roƙon Allah, jami'an tsaro Allah ya shige musu gaba. Abubuwan da suke yi waɗanda kawo ci gaba na ga arewacin Najeriya, muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Inda kurakurai suke, Allah ya sa su gyara. Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya ji wannan kira da mun kai, kuma ya yi ƙoƙari ya yi abin da ya dace. Wallahi wannan duk wanda an ka mai dan maɗa ka san ba zai taɓa mancewa da kai ba. Duk wanda ya bada gudunmuwa an ka ɗauke ɗan mutum, akwai waɗanda, akwai har wanda jariri na nono ya kasha, ka san rashin imani. Kuma ho abin da naka son ku gane, musulmi na ho waɗanda ka zuwa masallatai ku suna sallah, su sun ka ɗauke, su sun ka ɗauka sun ka sai san mata. Ita ba musulma bace, kirista ta. Mutum ya zo yana ce muku musulmi na, amma yana sata yara, yana zuwa yana mi, yana sai suwa. Kuma wallahi in kun ka ji kuɗin da suke sayar da yara, abu ne wanda sai kayi bakin ciki. To wannan al'umma, don Allah in ba mu gyara ba, yaushe Allah zai kawo mana gyara? Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.